Ne wa Abubakar sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai.
Kaji, in muka tsinewa Abubakar da Umar sai wani da kaman sama za ta kece. Wai ba ku san banzaye ba ne dama aka ba ku, aka ce muku mutanen kirki ne. Wannan dacin ana faɗa da larabcin da sai mun yi fassara mutum zai gane me aka faɗa. Dan da larabcin akwai waɗannan la tu'addu wa la tusa. Don haka zo ka samu waɗanda su ba za su yi taƙiyya ba a inda suke rayuwa, don suna ganin dalilin taƙiyyar babu. Bari dawo da shi farko.
In muka tsine wa Abubakar sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai. Na kirkin suna nan, radiyallahu anhu. A in ka yarda da Abubakar, ai imanin kana da gyara.
A ban yi
A to shi kenan, haka ya kamata ya zama matsayinka na kashe riƙa. Haka Fatima ta mutu tana gaba da shi, ka bar duniya tana gaba da shi. Za ku tashi ran kiyama, Fatima Allah zai tambaye ta gabanta da Abubakar, za ta bayani, kai ma sai ka yi bayani. In
Kaji abin da yake faɗa. Wannan fa ita ce ɗaya daga cikin aƙidun mutanen nan. Sau da har yanzu kun san akwai wasu masu taƙiyya a cikinsu suna musawa cewa ba sa zagin sahabbai. To wannan kalmar da suke faɗa, in baka gane ma'anarta ba, abin da su suke nufi, waɗanda su suka yadda sahabbai ne mutanen kirki ba sa zagin su. Amma asalin Abubakar da Umar da Usman ai ba su ma yadda sahabbai ba ne mutanen kirki, ballantana haka yi musu ilzami cewa ba sa zagin su. Shine ma'anar da suke nufi. Saboda haka in ka ji ɗan Shi'a na ce maka ba sa zagin sahabbai, yana nufin su waɗanda suka yadda su ne sahabbai mutanen kirki ba sa zagin su. Amma kai wanda ka ɗauka sahabi ne mutumin kirki, shi bai ma yadda cewa mutumin kirki ba ne, ballantana ka lizumta mai cewa bai zagi wannan mutum. Bar mu
Da Allah ya zai kai Allah yarda. Allah ba azalimi ba ne. Fatima ba ta barin duniya tana gaba da Abubakar.
Kun ga maganin cewa na Fatima ta rasu ba ta gaba da tana wannan matsalar, na yi martani akan tagurare da dama da ma'anan meye ma'anan idraji ne na maganan al-Imam Zuhuri cewa bata sake mai magana ba akan maganan gonan da ta zo ta tambaye shi ne. Daga nan ta rasu bata sake wa sai na Abubakar magana ba, shine abin da take nufi. Sannan na kawo cikin Usulul Kafi a munasabobi da dama, nace duk abin da suka tuhumci na Fatima da shi, shi kuma Abbas baban Annabi yana da wannan tuhumar akan Nana Fatima. Ta zo wajen sai na Abakar bai bata ba, ya ce ba a gadan annabawa. Ita kuma baban Annabi Abbas, ita ma akwai abin da aka bari a hannunta, ya je nema ta ce ba a gadan Annabi. Hujjar ta na ƙin ba baban Annabi Abbas shine hujjar Abubakar na ƙin bata. An fahimta yi? Amma ba wani ahli sunna da ya taɓa fitowa ya ce Nana Fatima ta yi zalunci baban Annabi dan an bar dukiyar gadon da ya kamata baban Annabi Abbas ya gada ta hana shi. Ba wanda ya taɓa faɗa wannan magana. To wannan ɗaya daga ciki kenan. Na biyu, wasu maganganun ba zan
An ga Abubakar da Umar a jahannama. Umar ai akwai dalilan ɗan wuta ne, Abubakar akwai gujin ɗan wuta ne. Amma wa'ina yan wuta ne, sun zalunci Fatima Zahra salamu da iyalan gidan Annabi.
Kun ga an ga dalilan da ke nuna cewa Abubakar da Umar ‘yan wuta ne, eh? Kuma sun zaluncewa na Fatima. Haka suke magana, bari mu ji.
Eh, da nace mu aduwullahi ne ko menene?
Da kace yana jahannama.
Eh, yana jahannama, yana ina so.
To misali idan mutum ya yi abin da na yan wuta ne, kawai za a iya cewa yana wuta.
Eh, ba ga nan ba irin su Fir'auna da sauransu, duk irin wa'annan bai suna wuta ta barzahu, dukkan suna jahannama. Sai riwayoyi daga imamai da suka nuna suna jahannama. Ba da kai kawai ne gani ba.
Ai da akwai mutane da suke cewa wai rayuwa Allah bai yawa.
A bai ma Allah gaggawa ba, ka je ka nemi littafin da ake kira Jaza'u A'da'u Zahara fi Dari Dunya na Al-Bakhrani. Ai kana tambaya kana ina baka ansa. Eh, ka je ka ku nemi wannan littafin ku gani, akwai riwayoyin ma'asumun waɗanda ke nuna an ga Abubakar da Umar a jahannama, da irin su Mu'az bin Jabal, da duk irin su Muawiya, duk akwai riwayoyi.
Ba gaggawa ba ne.
A misali, ai da za ka ga mutane idan wani ya faɗa, misali ya faɗa wani zai ce wai ya yi wa Allah.
In to irin wannan yalla misali baka da wani dalili ne qat'i shar'i ke nuna wannan dan wuta ne, amma Umar ai akwai dalilan dan wuta ne, Abubakar akwai gujin dan wuta ne, shikenan khalas. Yalla kai kana magana wani dan garin ku ne ko dan ba kansa ko wani abu ya kama da wannan, da gaske ne wannan wani sha'ani ne na bawa da Allah shi to sha'anin shi.
To kun ji kaɗan daga ci. Yanzu dan Allah, in ba ahli sunna sun rena ma kansu wayo ba, wanda dan Allah wanda bai yarda da musuluncin Abubakar da Umar, dan Allah yaushe zai yarda da musuluncin? Sai in ka yarda da gasken, imma dai Abubakar nagartarka da imaninka ya fi nashi, shi yasa shi ya tabbata a mutumin banza, kai ka tabbata a mutumin kirki. In ko ya tabbata imanin Abubakar da nagartar shi ta fi taka, to ka gane duk mutumin da bai yarda da musuluncin Abubakar da Umar ba, na rantsi da Allah ba zai yarda da musuluncin ka ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Eh, an fahimta yi. To wannan yana daga cikin ababen da mutanen nan suke faɗa. Barin kunna na ƙarshe mu tsallake mu ci gaba da karatu, ku ji abin da yake faɗa.
Yau rana ne ko gobe rana ce ta washe gare wallahi ranar da aka kashe maƙiyin Allah Umar bin Khattab da hannuwa masu daraja na Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannayensa daraja da alfarma. Zuruf ya sa kwana 2 bana akan mimbari, amma kasantuwar sha'ani ne na rafidanci wanda kuma manabir a yanzu kaɗan ke iya tunatar da muminai irin wannan ranan, ya sa na yunƙura hatman domin mu da wannan amana ilahiya, mu faɗa wa muminai haƙƙin da yake rataye akan su a wannan rana ɗin. Ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal shine rana na Idi ta biyu ko kuma Yawmul Afiya, ana kiranta ranar lafiya, ana kiranta Yawmul Baraka, ranar albarka, ana kiranta Yawmul Sa'ar, ranar ɗaukan fansa, ana kiranta Yawmul Idullahi Akbar, rana ta idi na Allah mafi girma. Me yasa? Rana ce wadda wani daga cikin manyan masoya Allah maɗaukakin sarki, Fairuzun Nahawand, Shuja'ul Mu'min, Abu Lu'lu'u radiyallahu anhu, ya farke cikin ɗaya daga maƙiya Allah, alla'inu min fawqi sab'i samawat, wanda ke tsinanne daga saman bakwai, aduwullah wa aduwul wali al-mal'un bi nass al-jalil, gasib haqqi Abi Turab al-murtad al-murtab, Umar bin al-Khattab. Wannan rana rana ce.
Kun ji, duk Umar ne ya cancanci wannan. Duk sunayen ne. Saboda haka wanda yake karanta littattafan su Shi'a ya sa akwai rana ta musamman da suke warewa, ranar farin ciki da mutuwar sai na Umar, wanda aka zo aka kashe shi a masallaci ɗakin Allah. Wanda ya kashe shi shine radiyallahu anhu, wanda aka kashe shine tsinanne. Sannan wanda aka kashe fa ai yanzu maganar da nake fa suna tare da Annabi, ga Annabi gashi, amma an zo an rabawa Annabi tsinanne a maganar shi. Haka ne mana, eh.
Allah ya saka da alheri, saboda malam wannan ɗabi'a wannan Falasɗinawa.
A'a, ai ban so ka ɗauko wannan maganar, Malam Mutar. Ina sanane banza da ita, na ƙin magana da ita. An fahimta yi? In dai ya kakkafare ke sawa a goyi bayan wata al'umma, su fa sahabban nan tare da Annabi suka yaƙi kafiran nan. Har Allah ya ce qad kana lakum ayatun fil fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum, amma tare da su sun yaƙi kafiran, kuma tare da Annabi suka yaƙi kafiran. ‘Yan Shi'a ba su ji ya kamata a goyawa sahabban Annabi baya ba, To su kafiran da suke faɗa yanzu da su sun kai kafiran da Annabi ya faɗa da su ne da sahabbai? Don ba sa jin cewa su ma sahabbai kafirai suka yaƙa, ba su ji cewa ya kamata a ɗaga wa sahabban nan ƙafa ba, a so su, a ƙaunace su don sun yaƙi kafirai. To su ma yanzu sai me? Saboda duk kallon da suke wa sahabban Annabi da suka yi faɗa da kafirai, su ma yanzu dan suna rigima da wasu, wannan ma'aunin da suka auna mu ma da shi muka auna musu. In suna kallon su sun yi faɗa da kafirai mutanen kirki ne, to mu ma muna kallon su mutanen kirki. In suna kallon su a matsayin mutanen banza ne, to ma'aunin da suka auna mu ma da shi muke auna musu yanzu. Ko ba shi kenan ba? Mu je littafi, mu je karatu. To shine kaga malam yake cewa wa amma tasawuf faqad zahara wa nasha'a, amma sufanci ya bayyana, ya taso fi sufufi zuhad wal ubadi, a cikin sahu na zuhad da ubad. Wa qad Arafa al muslimuna az-zuhda wat ta'abbuda, ma musulmai sun san zuhudu da abin da ake cewa mutum ya kallafa ma kansa ma bauta ma Allah fi me fi hadayar rasul sallallahu alaihi wa sallama, tun a shiriyar manzon Allah, wa hayatihi al'amaliya, da rayuwar Annabi ta ainihin wato aiki. Musulmai sun san wannan. Idan ana maganar zuhudu, wannan abu ne wanda yake ainihin wato sananne. Sannan zuhudun nan shi kansa malam mai zuhudu ya riga ya yi bayani da kansa cewa menene zuhudu. Thumma fi ta'alimus sahabati, sannan a cikin karantar wasu sahabbai, wasiratihim, da sirarsu, wa kaza man tabi'ahum, haka waɗanda suka biyo bayan su. Wa kana zuhuduhum, sai ya kasance zuhudun su ya kasance akan me? Wa kana zuhuduhum, sai kasance zuhudun su la yakhruju an khulasatil manhaj al-islami, bai fita daga manhaji khulasa na manhajin musulunci al-islami na musulunci, wal akhlaq as-samiya, da ɗabi'u waɗanda suke maɗaukaka, allati yaɗu ilaiha, wanda musulunci kira zuwa gare ta. Wa qad malan nasu, mutane sun karkata ammatan gabaki da ila zuhadi wal ubadi, zuwa ga wanda ake ganin su masu zuhudi ne sannan kuma suna da ibada, wa taqririhim, da kuma tabbatar wasu, wa muhawalati liktida'i bihim, da kuma ƙoƙarin koyi da su wayanda ake ganin zuhadu din ne, wa kasbi mawaddatihim, da kuma ƙoƙarin ya za a yi su aiki don samun soyayyarsu, wa khasatan, musamman ma ba'da asar linfitahil maddi, bayan zamanin da aka samu abin da ake ce masa infitahil maddi, shine taghayyurul wajhil mali wal iktisadi, lokacin da fuska na tattalin arziki da dukiya yake canzawa, wangimasi, da kuma nitsewar kasirin, wangimasu kasirin min alwulati, da nitsewar da yawa daga cikin jagorori, wal hukami, da shugabanni, fi malazid duniya, a wajen abin da ya shafi jin daɗin duniya. Sai yake cewa wata wasu, da kuma yalwatawa, fi zinatiha wa zukhrufiha, a cikin kwalliyarta da ƙawarta, lokacin da mutane suka zama haka. Wa kullama kasara fil mujtami'i tullabid dunya, lokacin da yawaita a cikin mutane masu neman duniya, wa tawassa al hukam wal wulatu, shugabanni da jagorori suka buɗa suka yalwata, fi duniyahum, a cikin duniyarsu, wa azza wujudu zuhad wal ubad, ya zama ya yi wuya samun masu zuhudu da waɗanda suke masu ibada ne. Me zai biyo ba? Wa qalla adaduhum, adadin su ya karanci. Kullama zada hubbun nasi, lokacin da mutane san su ya ƙaru, wa mailuhum, da karkata su, ila zuhudi wa zuhadi, zuwa ga zuhudu da masu wato gudun duniya din, lima fi siratihim, saboda abin da ke cikin sirarsu, min suratin sadiqa, na sura ta gaskiya, min hayati salafi hadhihi al-umma, daga rayuwar magabatan wannan al'umma. Lidhalika indassa al-munharifuna fi sufufi az-zuhadi, da wannan ne sai ya bada dama. Da aka ga ai ta kanta kalmar zuhudu babu wani mutum da yake kin ta ku. To sai dai ya danganta da yadda kowa ya fahimci menene zuhudu. Da lokacin da suka fahimci wannan abu ne da zai ja hankalin mutane, sai su wayannan mabannatan sai suka shigo wannan sahun, sai suka dasa guba